Ce da ya maganan babin taimako, wanda ya taimako shi ma za a taimake shi. Aka nuna ma yara, ku yi taimako za a taimake ku. Sai ya kawo kissa, sai ya ce wata rana wani maharbi ya je daji yana harbi, sai kawai ya ga wata abun nan, sai abun nan, sai wani tsuntsu. Shi yana kallo abun nan a daji, yana ba da kissa ne. Sai ce wata kurciya ce wata rana ta je za ta sha ruwa a bakin rafi, sai ta ga wata tururuwa ta nutse a cikin ruwa, tana ta shan wahala za ta mutu. Sai tururuwan nan, wannan kurciya sai ta lankwasa wata ciyawa, sai tururuwan nan ta hau ciyawan nan ta taso kawai ta tsallako bakin gaba. Allah ya taimake ta, ta dalilin wannan ta tsira. Tana fitowa, ita kuma kurciya ta sha ruwanta ta ƙoshi, sai ta koma ta hau kan itaciya tana gyara fiffikenta, tana jin daɗi, tana ta jin daɗi, tana abin nan. Wannan tururuwan nan sai ta ga maharbi shi kuma ya yi saiti na kurciyan nan zai harbe ta da bindiga. Ita kuma ta tuno, yanzu nan fa kurciyan nan ta taimake ni, ga halin da nake ciki, ta tsirar da ni, kuma yanzu ina gani kuma maharbi zai harbe ta. Sai ta matsa kawai ta tafi, ta tafi, ta tafi, ta je kusa da maharbin nan. Sai da ya ɗaga bindiga zai sakan ma kurciyan nan, ita kuma sai ta ɗala mai cizo, sai ya firgita kawai, sai kyar ya harbi wani wuri. Kurciya ta tashi ta gudu. Aka ce aljaza'u min jinsil amal, yadda kai haka za a yi ma. Bai fito ba, yaro ba zai gane wannan ba. Sannan bayan haka nan suka zo suka ƙara cewa wannan cikin al'arabiyatul haditha, sai aka ce wani yaro shi kuma yana zuwa kiyon dabbobi. Kullum ya je sai ya ce bari ya wane mutanen gari, sai ya fashe da ihu ya riƙa cewa wayyo wayyo, kura ta zo za ta kama mai dabbobi, wayyo, kura ta zo za ta kama mai dabbobi. Sai mutane su ɗauko sanduna su ruga da gudu su je za su ƙwace sabon nan ɗin shi. Sai sun je, sai ya je kawai sai su kyalkyace da dariya, sai ya kyalkyace da dariya, ce wallahi ƙarya yake, yayi pulling ɗin su ne kawai dama dan yayi dariya. Yayi so ɗaya suka je, yayi so biyu suka je, a na uku sai kurar ta zo da gaske. Ya zo ya yi ihu, wayyo wayyo, kura kura kura. Mutane suka ce kai da Allah ya
Kada mu je kawai mu rabu da shi. Kura ta zo daga kace kace kace
da gudu. Suka ce ka ga sakamakon ƙarya. To shi wannan ba shi makaranta ce da asuba ba aka ce idan mutum ya saba ya ce ya isa ƙarya illa, a ce munin ƙarya ya kai muninta, a ce in aka gane mutum mai ƙarya daga nan yayi gaskiya mutane su ki gasganta shi. Ya ce kana shi kaɗai ya isa na ko babu wani aibi sai wannan kaɗai aka ce ya isa. Ko babu aibi ga ƙarya sai aibin cewa in an san ka da ita, ko ranar da kai gaskiya ba za a yadda ba. Ya ce wannan ya isa ka ji tsoron ƙarya. Kun gane magana? To ba irin wannan ba ne, amma yara za su gane wannan abun nan ba. Aka ƙara cewa na tahzib, wani yaro wata rana baban shi suna fama da talauci, amma baban shi manomi ne. Shi kuma yaron nan ya zo gida yana ta wasa, baban shi shi kuma yana tara kwai. Ko da yaushe in ya tara kwan nan, in kasuwa ta zagayo shi yake kaiwa kasuwa ya saida masa, ya so masa abinci. Ranar nan yaron nan yana tsalle tsalle, yana tsalle tsalle, kawai sai ya dira ciki inda aka aje kwai, ya zunguro abin nan ƙwaryar nan, kawai kwan nan ya zo ya fashe gaba ɗaya. Baban nan yayo shiri zai zo ya tafi kasuwa ka adatihi, yadda ya saba zuwa kasuwa ya ɗauki kwai, tarar da kwai sun fashe tsakar ɗaki kaca kaca. Ya koma ya yi shuru yana tunani, sai ya kira yaron nan ya ce mashi, shi ya san ba kowa a gidan nan sai yaron nan, amma sai ya tambaye shi ya ce saddiq ne, ka gaya man gaskiya, in kai man gaskiya ni kuma an ce a yi afuwa ga masu gaskiya ko abun nan ba, in kuma kai man ƙarya to wannan daidai ya rage naka. Yaya aka yi ƙwannan ya fashe? Sai yaron ne ya gaya mai gaskiya, ya ce gaskiya yana tsalle-tsallen shi ne kawai ya faɗa ciki, shi ya manta da maganar ƙwannan, ya zunguro abin nan ya fashe. Sai ya ce to shikenan, tun da ka yi man gaskiya, Allah ya fitar da mu ta dalilin gaskiya, saboda haka ni kuma na yi maka afuwa. Da ka yi man ƙarya, na san ba wanda zai fasa ƙwannan sai kai, to da sai na ladabtar da kai sosai, amma dalilin gaskiyar da kai, to ni kuma na yi ma afuwa. Sai kuma Allah ya bashi mafita ta dalilin wannan. Aka ce sakamakon gaskiya shine kullum taimako daga Allah subhanahu wataala.